Barkamu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Ya saba zuwa muku wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3, wadda kuma Abubakar Yahaya muke zama da malamin a cikin zaure na tsawon sa'a guda, inda malam ke bada ilimi tare da amsa tambayoyi da bada fatawa da gurgudo kamar da aka saba. Kuma kamar da aka riga aka sani, malam ya shigo, ya zauna, ya kimtsa domin ɗorawa daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata na bada ilimi. A karmakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da bata lokaci ba, za mu koma ga malam ɗin domin ya mana matashiya kamar yadda al'adar shirin yake, inda za mu ji da me zai buɗe mana shirin kafin daga bisani mu ba ku dama ku shigo ko kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri na kuma albarka. Karmakallahu, da me za a buɗe shirin nan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yawwa masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko da za mu buɗe shirin da shi shine muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya raya mu ya bar mu a matsayin musulmai da kuma kawo mu wannan lokaci. Abin da za mu ƙara a kai shine lamari da ya shafi rayuwa da irin kuncin da ake ciki. Da gaskiya mun sha yin maganganu a wannan guri na abubuwan da suka shafi tsananin rayuwa, yadda mutane suke ciki, babu abinci, babu kuma wato wadatar samun kuɗin. Idan aiki kake na leburanci, hanyar da za ka bi ka samu wasu abubuwa gwamnati ta toshe su. Shine misali, hanyoyi biyu suna taimakawa wajen samun walwala da kuma rayuwa mai sauƙi, kuma duk gwamnati ta kama su ta riƙe su gam. Hanyar farko ita ce harkar man fetur, domin mutane suna sufuri da zirga-zirga da sauran wasu al'amura da suka shafi rayuwar mutane a wannan gurin. Wannan gwamnatin da ta zo ta toshe waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Hasali abin da watakila masu shekara 50, 60 ba su taɓa gani ba na wannan musifar da ake ciki kamar irin wannan lokacin gwamnatin. Kuma dole ne a yi magana, kuma dole a faɗa, saboda gaskiyar al'amari shine al'umma tana cikin wahala. Kafin na iso wannan gurin na ga mutane da yawa suna cikin wahala, suna cikin yunwa. Wani har mun yi sallah azahar mun sallame ce mun yake ya bar gidansa bai karya ba, kuma ya bar su da yara saboda tsananin tsadar rayuwa. To idan ba a gaya ma gwamnati ta ji tsoron Allah akan wannan halin ba, to ban ga kuma inda ya kamata za a ce wa mutane su ji tsoron Allah ba. Don ba wanda ya fi cancantar ya ji tausayin al'umma a yanzu kamar gwamnati. Duk da jiya na ga ana ta wasu maganganun cewa bai zo don ya tara kuɗi ba, bai zo don ya tara. To sai ya sake kuɗin ai da ake ta samu a ciwo mutane abinci. Kuma alhamdulillahi na ji wani ya yi wata magana wanda na taɓa faɗin maganar, ɗaya daga cikin tsofaffin shugabannin ƙasar nan, kuma a gidansa ma aka yi hirar, yana cewa ya kamata gwamnati ta siyo abinci domin ta karya tsadar nan. Amma tun ba muke faɗan wannan magana A lokacin kuma ana mana kallon gardawa, mutanen da ba su san komai ba, abin da suka iya karatun Arabiya.
Ƙwarai da gaske.
Don haka aka yi watsi da irin wannan al'amari. Ganye mutane suke ci, Malam Abubakar. Ganyen ma ya zamanto ya ƙare. Ana zubar da ruwan ɗan wake da, amma yanzu ɗibansa ake ana sha saboda wahala da ake ciki. Kuma ni dai a iya fahimta ta, na san wani zai iya cewa ai haka Allah ya ƙaddara. Na'am, haka Allah ya ƙaddara, amma akwai sabab.
Inda idan mutum ya mutu ya shiga wuta, ai akwai sabab. Idan mutum ya mutu ya shiga aljanna, ai akwai sabab. Sababbanka shine kyawawan ayyukanka da imaninka da kai da Allah. Waɗancan kuma sababban su shine saba ma Allah da kai. Saboda haka akwai sanadiyya. Abinda muke faɗa wa gwamnati shine ta ji tsoron Allah. Ni ina jin tsoron a kai lokacin da talaka ba mai iya ba shi haƙuri. Domin yana saurara ma addini ko talaka. Yana saurara ma addini kuma yana saurara wa masu gaya masa. To amma tun ba yau ba fa, tun ba yau ba, Abu Zarri yake cewa ba zan yi mamakin mutumin da ya kwana ɗaya bai ci abinci ba, ya kwana biyu bai ci abinci ba. Ba zan yi mamaki ba idan na haɗu da shi ya zare takwabinsa, in ya ga mai abinci zai zazzare masa idanu ya karɓa. A yanzu in ba don imani da mutane suke da shi ba da irin halin da ake ciki, babu shakka da wasu sun kai ga matsayin haka. Kuma duk wannan al'amari ya faru akan wannan ɓangare guda ɗaya da nake magana. Na biyu ɓangaren shine wanda gwamnati ta kame shi gam, shine wutar lantarki. Shi ma babu shi. To yanzu kamar labarbarun da muke ji ba mu ma iya sani ba ko ba mu tabbatar ba. Ana maganar wai kowane kayan tasarrufi ko kowane kayan masarufi ko za a cire masa VAT ne ko za a sa masa VAT ne?
Za a ƙara VAT.
Za a ƙara VAT. Wanda idan an ƙara to komai kuma zai ƙara ta'azzara akan yadda yake. Saboda haka ba mu san wace irin gwamnati ba ce da ba a tausasa ma wannan al'umma kuma ba a hanga mata wahalar da take ciki. Kullum sai tunanin yaya za a yi. Ni na rasa wani irin tattalin arziki ake son a tattala, 'yan ƙasar suna tsiyace, ba su da aikin yi, ba su kuma da abinci, ba su kuma da abin da za su yi. Duk hanyoyin da ya kamata, ka ga dai ɗan man fetur ɗin nan masu zirga-zirga, yanzu mutane nawa suka ajiye mashin, sannan mutane nawa suka ajiye mota, sannan mutane nawa suka daina tafiya daga wani gari zuwa wani gari saboda tsada. Na ga mutumin da yake da motoci biyu amma ya kama layi yana son ya shiga motar fasinja saboda wahala, ba zai iya sayan mayin da zai kai shi ba. Na ga mutumin da ya tafi kuma saura kaɗan ya baro motar a can inda ya tafi, ya shigo wata motar ya dawo saboda rashin kuɗi. To wannan yana da motar, wanda ba shi da ita ya za yi? Abin da muka sani shine in dai gwamnati tana da rahama, tana da kuma tausayi, to abin da ya kamata shine na farko ta sauƙaƙa ma al'ummarta duk abin da zai kawo. Ai ko ƙasashen duniyar da ake ta maganganu a kansu suna da abubuwan da suka bar musu tallafin su dole. Ba don komai ba saboda rayuwa ta zamanto ta yi sauƙi. Amma abin da ya shafi rayuwar mutane kai tsaye shine aka zamanto cewa an ƙara masa, an cire masa tallafinsa. Saboda haka sauran abubuwa dole su zamanto da wahala. Abin da muke jin tsoro shine a kai talaka bangon da kila ba zai saurari kowa ba. Don da in yana sauraron malami ko yana sauraron sarki ko yana sauraron wani, to yunwa kaɗai ta isa ta birkita shi ta hana shi sauraron kowa. Kamar yadda Abu Zarri ya faɗa, ba zai yi mamaki ba in ya ga wanda bai ci ba kwana biyu bai fito da takobinsa a zare ba. Saboda haka gwamnati ta ji tsoron Allah, ta ji tausayin al'umma, kada ta saka mutane su kai ga matsayin bore. Alhamdulillah, kiraye-kiraye da muka yi ta yi akan mutane su fito su yi noma, da yawa sun yi, damina ta fara yin albarka. Kiran da muke son mu yi wa manoma shine su yi haƙuri da sayar da amfaninsu a wannan lokacin. Kowa ya yi haƙuri, shi talaucin nan ba zai kashe mutum ba, amma ya yi haƙuri, ɗan abin da za ka ci ka rinƙa ci. Amma yanzu a ce ana bin ka har gona, ana yi wa ko geronka ko wani abun ka feshi ana sayewa, to kai ne za ka dawo ka shiga wahala, kai ne za ka dawo baka da agaji, kai ne za ka dawo baka da aikin yi, domin abin da zai baka aikin man fetur ne da wutar lantarki babu su, sannan ba a ɗaukan aiki. Don haka abin da ka noma, ko baka da jarin kasuwa, abin da ka noma ɗin nan ka yi tattalinsa, saboda duk yadda za a yi idan akwai asalin abincin a gidanka, To zai zamanto da sauƙi. Amma idan babu abincin, ga ka da mata, ga ka da yara, ga kuma ƙarancin tawakkuli. Don wani daga cikin magabata ya ce yana da mace guda uku, yana da 'ya'ya tara, ya ce amma baya jin tsoron talauci zai same shi. Aka ce baka jin tsoro? Ya ce a'a, bana jin tsoro saboda Allah zai azurta ni. To mu tawakkulin mu kusan ba irin wannan ba ne. Shine gaskiyar magana. Saboda haka tawakkulin mu yana da rauni, imanin mu yana da rauni, mu gaya mu kanmu gaskiya. Saboda haka dole ya zamanto ciwon mutane su manoma misali su ajiye abincinsu, kada su sayar, kada su bi wannan ɗan abin da suke ake samu a yanzu. Wallahi wahalar in ba a yi sa'a ba gaba ce take zuwa nan gaba. Abu na uku da ya kamata mu yi shine mu ɗauki wato abin da ake kira tafa'ul, wato shine fata na gari kullum. Mutane su yi ta fata na gari, Allah zai kawo musu sauƙi. Saboda duniya ba wani abin da yake iya tabbatuwa, ko me yayinsa ya zo zai wuce. Ita duniya haka take, ba ta permanent, abu ne wanda ke in ya zo zai lokaci. Saboda haka wannan tsananin shi ma muna da kyakkyawan zato a wajen Ubangiji, ta hanyar da'ar mu ga Allah, ta hanyar tubar mu ga Allah, ta hanyar istighfarin mu ga Allah, ta hanyar daina ayyukan zunuban mu, ta hanyar yawan faɗan alheri a kawukan mu da kuma fata na gari. Allah zai kalle mu zai kuma canza mana da waɗannan abubuwa. Saboda hanyar tuba hanya ce guda ɗaya ta komawa zuwa ga Allah, kuma ita ce ta rage wanda za ta ba da sauƙi. Amma waɗannan masu mulkin wai idan ka tsaya kullum kana cewa gwamnati ta zo ta yi kaza, ba yi za ta ba. Kuma ba ma al'ummar ce a gabansu ba, ko aiki kaga suna yi akwai ribar da suke ci a ciki. Idan ba ribar da za su samu ba za su yi muku ma wannan aikin ba. Saboda haka duk abin da kaga ana yi akwai ribar da ake ci a ciki. To mu abin da ya kamata mu yi shine mu yi fatan alheri ma kawunan mu, mu kyautata zaton mu ga Allah, cewa Allah kai ne huwar Razzaq, kai ne zulquwa, kuma kai ne almatin, kuma kai ne huwar Razzaq, kuma kai ne mutawakkilun alai. Dole ne ya zamanto cewa mu saka waɗannan a rai, sannan mu nisanci aikata aikin zunubi da munanan ayyuka waɗanda suke jawo talauci a ƙasa, suke jawo ƙuncin rayuwa, suke jawo munanan al'amura. Mu daina su, mu fuskanci Allah. Idan mutane dukkanmu za mu yarda mu yi wannan, to ni ba ni da fargaba kuma ba ni da shakku Allah Tabaraka wa ta'ala zai canza wa mutane halin da ake ciki. Kuma halin in Allah ya tashi canja shi, tunda kun tuba kun koma ma Allah, kun mayar ma Allah, to shi Allah in ya ga dama azzalumin zai tafiyar, in ya ga dama kuma ya nakasa su, idan ya ga dama ya yi fatattali da su, ya kawo wa mutane aminci. Allah ya ce mu kaɗai da muke da irin wannan power wanda za mu iya yin waɗannan abubuwa ɗin. Babban abin da Allah yake so shi ne mutane su tuba, su daina aikata laifuka, su koma zuwa gare shi shi Allah, su tuba. Domin ni ina kallon zunubanmu ya kai yadda Allah zai fushi da mu. Saboda kaga zina tana yaɗuwa, Malam Abubakar, luwaɗi yana yaɗuwa. Yau kusan mai ta'addanci da kashe mutane kamar ya fi ka gata a ƙasa. Eh, kai kana jin tsoron sayan bindiga, kana jin tsoron ma a ce kana da ita don dokar gwamnati, amma ga wani a daji yake fitowa da ita yana nuna ta, kuma yana cewa ya shirya. To ai kaga lamari ya kai inda ya kai. So kenan sanawatul khadda'at sun tabbata yadda annabi ya faɗa, ya ce shekaru na yaudara za su zo, mai gaskiya shi ake ha'inta, mai gaskiya shi ake ƙaryatawa, maƙaryaci kuma shi ake gaskatawa, maha'inci shi ake bashi mafaka da aminci. Yau mutanen da suka zamanto suna kashe rayuka, suna zubar da jini, sun fi ka aminci, sun fi ka fitowa su yi maganganun da suka ga dama. Baka da wannan damar. Saboda haka dole al'umma ta koma ga Allah, kuma ta gaya ma Allah, kuma ta daina aikin zunubi. Wallahi idan aka yi tuba na haƙiƙa, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Ubangiji ya ce wallahi in dai kuka bauta mun, kuka koma gare ni, zan canza tsoron da kuke da shi In kawo muku ya zamanto aminci, a madadin tsoron zan jawo aminci sai in saka.
Mm.
Kuma a madadin min ju'in, yunwa da kuke ji, a ta'amakum, zan ciyar da ku, wa amanahum, kuma zan amintar da ku, min khawfin, daga tsoron da kuke da shi.
Mm.
Amma Allah ya sa sharadi, ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, su zamanto sun bautata mun ni kadai, ba su haɗa ni da wani ba.
Mm.
Sannan wannan yake iya ba wa mutane cin nasara. Amma idan ba haka ba, to ana cikin wahala, kuma ba mu sani ba, ba mu san iyakacinta ba, ba mu san ƙarshenta ba. Amma na san tuba da komawa zuwa ga Allah zai yanke wannan wahalar da ake ciki, kuma zai zama sanadiyar kawon aminci da tattalin arziki da abinci da arhar abubuwa da yalwatuwar rayuwa, wanda in an yi ma Allah, Allah ɗin zai yi wa mutane wannan abun ɗin. Kamar yadda ya ce, walau amana ahlul qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama. Ubangiji ya ce da mutanen alƙarya za su yi imani kuma su tsare mun dokokina kuma su yi taƙawa, da zan buɗe musu albarkar sammai da ƙasai.
Na'am.
A wani gurin yana cewa idan kuka yi imani, wato kuka yi aiki, yaji allakum furqanan, zan sanya muku furqan, abinda zai rarrabe muku tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma ya taimake ku, sannan in kankare muku wato zunubanku.
Mm. Mm.
A wani wurin yana cewa in tasbiru wa tattaqu, in kun yi haƙuri kuka daina sabon Allah, don shi ma sai kun yi haƙuri, sannan kuka yi haƙuri kuka yi mun da'a, domin shi ma da'a ma Allah sai kun yi haƙuri.
Mm. Mm.
Idan kuka yi wannan kuka tsare mun dokokina, la yadurrukum kaiduhum shay'a, makirci masu makirci ba zai cutar da ku komai ba.
Na'am. Mm.
Saboda haka mutane a gyara, wannan al'umma ta zama abin tausayi, saboda rayuwa yau ta zama wallahi malam, mutumin da ya fi ƙarfin abin da zai ci za ga bai da shi. Kuma mutane wasu kamar kuka, wani in ka bashi 1,000 wallahi sai ya zama kamar ka masa kyautar wani abu, kuma 1,000 ba za ta masa komai ba in ya je kan mai masara, ba za ta masa komai ba in ya je kan mai shinkafa, ya ko wajen mai biredi ya je ba za ta masa komai ba.
Mm.
Amma duk da haka yana jin abin da kai masa, yana alfahari da shi, yana kuma jin daɗi.
Right.
To saboda haka lalle lalle ne mutane a tuba a koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya taimake mu ya fitar da wannan al'umma daga halin da take ciki. Wannan al'umma Allah ka kawo mata agaji, Allah ka kawo mata agaji ya Allah.
Amin. Amin.
Ubangiji ka ba ta agaji ya Allah, ka yaye mata halin da take ciki, ka sauƙaƙa wannan al'amari da ake ciki na tsanani.
Mm.
Ubangiji muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, Allah ka amsa mana wannan addu'a.
Amin ya Allah saka da alkhairi akan makallahu da wannan matashiya, da fatan kuma za a tausaya kowa ya yi abin da ya dace kuma ya haƙuri ya bi Allah ɗin domin mu samu mafita daga cikin matsalolin da muke ciki.
Na'am.
07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin shirin a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar Yaya da kai da Malam Adamu Muhammad da Kwaro, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, wa ke magana?
Muna godiya Allah.
To Allah sa a gama da duniya lafiya, mana Allah albarkaci rayuwa.
Amin, mun gode.
To mai magana dai kai dai suna tare da Alhaji Adamu Mai Shago daga Bukki wannan karamar hukumar.
Na'am.
Ya tambaya na kamar haka.
Na'am.
To malam, tambaya na kamar ina da wani dan uwa wanda yake nesa kamar kudancin Najeriya haka.
Na'am.
Kamar da kaka haka zai yi da in nayi noma ya cire zakkan buhun masara ko buhun wake ya zare tura masa da kuɗi, saboda shi din na san bayi da ƙarfi. Zai yi ne ya sai da buhun masara ko wake ya tura masa da zakkan ko ba zai yi ba? Shi ne tambaya na. Allah sa ta ce lafiya za ku.
Na'am.
Wato ita zakka ba a fitar da ita sai a jinsinta.
Na'am.
Misali kana da tarin nerori, ba za ka fitar da zakkarsu ba a wake ko a masara ko a gero ko a wani abu. Idan kana da masara kuma ba za ka fitar da zakkarsu ba a ruwan kuɗi. To amma ita sadaka kuma manzo Allah ya kasa ta kashi kashi. Malamai kuma suna da magana cewan inda kake da ya kamata ka ba da ita, sai dai idan akwai buƙatar da inda ba kake ba ta fi buƙatar da inda kake.
Mm.
To ina fata dai an fahimci abin da nake nufi.
Mm.
Wato inda zaka kai ta buƙatar ta tafi nan.
Na'am.
Yanzu misali ga mutanen Borno an musu ambaliyan ruwa. So misali ai mutum yana iya misali ya kasa ya ba mu wasu a nan ya tura mu wasu a can, saboda can gaba ɗaya abin ya zamanto ya lalace. To amma kamar yadda yake cewa zai iya sayarwa, abin da ya kamata yi shine ya ce to ga zakka na masara na baka, ban san yadda za a yi a kai maka ba.
Na'am.
Idan ya ce a sayar masa a tura masa kuɗin, to ta zama mallakarsa ne yanzu.
Sai in shi ya ce a sayar masa.
Yawwa, amma kai ne kayan ba kai ne aka ce ka sayar ba.
Na'am.
Ga zakkar buhun masara na baka, yaya za a yi a kai gidanku ko a yi yaya, amma dai kayanka ne yanzu. To in ya ce shi a sayar masa a tura masa da kuɗin, to yanzu mallakarsa ce, kuma umarnin a sayar masa ya zo bayan mallakarsa. Saboda haka babu wani abu a nan. Amma kai ka sayar ka ce za ka tura masa kuɗi, to ba a cire zakka ta amfanin gona da kuma kuɗi. Shi yasa kaga aka ce ko a zakatul fitri ba a ba da kuɗi a madadinta, sai dai ka sayi masarar ka fitar.
Sai in ƙwarai.
Amma ba zai yi ka ce mudun masara nawa ne bari in ba da kuɗin. Malami ɗaya ne cikin masabobin ne yake da wannan ra'ayi kamar Abu Hanifa, amma kuma shi ma malamai sun yi abin nan ɗinsa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama da abincin yake.
Na'am.
Kuma shi yasa kaga an ce akwai zakatul mal, zakkar kuɗi, kaga babinta ake magana daban ko? Akwai zakat na dabbobi, babinsa yadda ake magana da shi daban. Akwai zakat na amfanin gona, kowanne a jinsinsa ake fitar da shi. Mai kuɗi ba zai fitar a dabbobi ba, mai dabbobi ba zai fitar a kuɗi ba. Ka fitar ka ba wa mutane wannan nau'in shine cikar daga cikin abin da ka mallaka ka cire kuma ka ba da.
Na'am.
Wannan shine.
Allah saka da alkhairi. Amma akan wannan gaba ɗin har yanzu, kamar yadda ya faɗa, mutum zai iya kuma in ya cire kamar buhun sai ya haɗa mutane da yawa a kai, ba wai mutum ɗaya ba.
A wannan zai yiwu, tunda ai mabukata ne sun yi yawa.
Na'am.
Yanzu Malam Bakar, irin halin da ake ciki yanzu, ai da yawa waɗanda ba a kula su akan zakka yanzu sun cancanci a kula su saboda yanayin da ake ciki.
Gaskiya. Gaskiya.
Sannan kuma idan mabukata suka yi yawa, to kaga kenan dole abin da ma za a fitar na zakka din mutane su amfana da shi kuma zai yi kaɗan. To misali da watakila a kewaye da kai mutum 10 ne, ka yi noma ka cire zakka ya kai buhu 3 ko 4 misali, kowa ka ba su rabin buhu buhu misali. To yanzu kana da mabukata a kewaye da kai sun kai 20 ko 30. To idan wannan ba shi da abincin yau, wannan ma ba da abincin gobe, ya za a yi? Kaga dole wato level ɗin abin da za su mallaka a zakkar ma sai ya faɗa ya yi ƙasa.
Ƙwarai.
Yawwa, saboda yawan su ya ƙaru.
Saboda yawansu ya ƙaru.
Yawwa, to dama abin da ake yi shine mabukata su ake ɗiba ake bawa, kuma mabukatan yanzu sun ƙaru. Yanzu ai ko masu ba da taimako da kuɗi. Shi yasa kullum muke cewa gwamnati ta lura, ba fa ta zo ta rinka ba wa mutane wai kwanan shinkafa hurhudu ko kwanan shinkafa biyar biyar. Wani kwanon huɗu ma ba isansa zai ba a gidansa.
Gaskiya ne.
Abin da ya kamata a yi shine wace hanya za a bi a sauƙaƙa ma al'umma ne. Wannan fa ita ne abin da ya kamata a bi. Shi musulunci da ya saka zakkar dabbobi, ya saka zakkar kuɗi, ya saka zakkar amfanin gona, wallahi yayi ne saboda ya toshe buƙatun mabukata. Kuma ya saka wasu kafarat na in ka karya azumi ga abin da za ka yi, inda za ka yi, ga a ce ka ciyar da miskinai kaza, ga yadda za a yi kai kaza. Duk waɗannan abubuwa Allah ya kawo su ne saboda mutane. Sannan dan a fitar da mutane daga ƙangin bauta, yasa idan kai wani laifin ko wani abu ya faru da kai sai a ce ka ƴanta ne, saboda kowa ya fito ya zama ɗa.
Eh.
Yanzu dukkan mu ƙoƙari muke mu zama kamar bayi a ƙasar.
Gaskiya.
Ne waɗanda ba su fara shiga bautar ba. Ai malam, daga lokacin da zaka zo ka yi sallah, ka zo ka roƙi mutum, wala wani yana roƙon ka yana kuka saboda kaskanci ne. So gaskiyar magana shine har yanzu dai maganar gwamnati tana da hanyar da za ta bi ta sauƙaƙa ma al'umma a yi wannan al'amari. Za a iya siyo abincin nan a karya farashin nan ya zama to dama kuɗin na suwaye?
Na al'umma ne.
Ai kuɗin al'umma ne. Ai na sha faɗi na ce ni yanzu da za a ce ra'ayina ne za a bi, wallahi abu biyu za a iya yi a grant ɗin wata guda. Wallahi abu biyu kawai in a yi su, Shine a kula da magani saboda rashin lafiya, sannan kuma a sayo wa mutane abinci a basu, sannan a sama musu hanyoyin da za su bi na sauƙi ta yadda za a yi zamanto sana'o'insu suna motsi.
Mm.
An rage wannan. To wannan kaga shine zai ba wa mutane sauƙi.
Mm.
Saboda haka idan mabukata sun yawa, dole kuma abin da za a ba su zai zama zai yi kaɗan.
Na'am.
Wannan shine wai idan dambu ya yi wa ko aka ce bai jin mai, ko da yake wani ya ce ba a zuba masa man da zai ishe shi ba ne, amma da an zuba masa man zai ishe shi, zai ji man, sai dai ba a zuba ba ne.
Bai jin mai. Eh, gaskiya ne wannan. To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Mallam Bakar ya
Na'am.
suna na Uncle Tazan, ina kiran ku daga nan babban sa'ar program.
Barkanka da kasuwa.
Yawa, ina yi wa malam barka da shigo, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara mutunci, Allah ya sanya albarka zuwa ga baki ɗaya.
Amin, amin, muna godiya.
To malam, tambaya ne kamar haka.
Na'am,
Ita ma ta shafi zakka.
Mm.
na'am.
A wani bawan Allah ne yakan in ya cire zakka yakan kai ƙauyen su. Sai je dan rarraba, to sai masallacin su yana ruwa dai kwano dai duka gaba ɗaya kamar zai rushe, babban masallacin garin.
Mm.
Sai ya ce to yanzu wannan karan wannan marmakon kuɗin zakkan zai kawo, zai zo ya gyara wannan masallaci, su yi haƙuri. To shi wanda ya yi tambayan yana ya ce to hakan ya halatta, saboda ganin cewa shi ya sa ransa duk shekara dama zai kawo masa. To shi ya ce shi da za a ba shi kuɗin a halin da yake ciki ya fi ya ce zai gyara su yi sallan ma ruwa yana dukan su a halin da yake ciki, yadda yake man bayani.
Bar masallaci ya tafi.
Shi ne malam ya ce to wannan hakan wannan ya dace da ya haka.
Mm.
Sai kuma ƙarin tambaya na biyu, duk kusan zakkan ne shi kuma wannan idan ya cire zakkan a maimakon ya raba ga baki ɗaya, misali zai ba mutum 100,000 sai ya ba shi 50,000, saboda kasancewa ya san in aka zuwa gaba aka ƙara wani shi wannan ya ƙara shiga wani hali, ko da bai ba shi zakan ba zai zago ta kansa ya ce to fa abubuwa sun tsaya, to sai ya ce to dama akwai saura ban ba su gaba ɗaya ba, sai ya ɗauko wannan 50 ɗin sai ya ƙara masa, ko kuma in 10 ne zai ba shi ya ba shi 5, in 200 ne dai haka dai.
Mm. Ya masa adana kenan komai.
To ba zai bayar gaba ɗaya ba saboda ya san ko da ya ba shi a dunkulen shi wancan zai kashe kuɗin lokaci guda kuma ya sake dawowa.
Mm, mm, haka ne. Za a sake zagowa.
To haka sai kasa masa, ya kasa da kan kamar sau uku yana ɗan ƙirƙira masa.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan duka sun halatta ko kuma malam?
Na'am.
Allah tsara da albarka, na gode.
Amin ya Allah.
To tambaya ta farko da za mu abin nan shine na batun cewa yana fitar da zakka ya kai garinsu.
Mm.
To shawarar da za mu ba da na farko, ba za mu ce kada ya kai garinsu ba, domin sadakar manzala ya ce sadaka ga ma'abocin kusaci ɗan uwa ita abu biyu take ɗauka.
Mm.
Wato tana ɗaukan ladan sadaka kuma tana ɗaukan sadar da zumunci.
Mm.
To kaga kenan wannan akwai batun cewa ƴan uwansa na kusa da shi zai iya ba su.
Mm.
Amma kuma waɗanda yake cikin su su ma yake rayuwa da su ba a garin su ba. Su ma kuma suna da haƙƙi na maƙwabtaka tunda wa ati zal qurba haqqahu ne.
Mm. Na'am.
Akwai waɗanda suke ma'abota kusaci, duk da cewa ma'abota kusaci dan ba dole sai makwabtanka ba, watakila matanka ma da sauransu suna ciki, amma dai ba su ne ake magana ba akan a ba su zakka. To a gaskiyar magana guda ɗaya ce, babu wani tawili, duk da na san cewa akwai wasu masu tawili suna ganin ka gyara masallaci da kuɗin zakka, suna ganin ba laifi ba ne, amma ko ga masabobi da jamhur na malamai ba su tafi akan wannan tunanin ba.
Na'am.
Saboda zakka Allah ya sanya ta dan a ciyar da mutane ne, don haka ba za ka ɗauko ta ka zo ka yi gyaran masallaci kuma mutane suna jin yunwa ba. Ai cewa aka ka ciyar da su, saboda idan ka ciyar da su to mutum inda ya ƙoshi ko a kan bishiya ko a gindin bishiya zai tsaya ya sallah. Hasali ba wanda ya hana, don manzo Allah ya ce an sanya min ƙasa gaba ɗayan ta masallaci ne.
Mm.
Wani wayo ne daban wanda wasu malamai suke da shi su tattara zakkar mutane suke za su yi masallaci, amma ba gaskiya ba ne wannan. Abin da ya fi cancanta shine a ciyar da mutane abinci.
Mm.
Idan an ba su zakka ta talakawa ne, don Allah cewa innamas sadaqatu lil fuqara.
Allah sarki.
Kuma Allah ya fara ne da mafi muhimmanci, fakirai su ya kamata a fara bawa. In fakirai sun wadata ne sannan ake tsallakawa a tafi kaza da kaza da kaza da kaza. Batun kuma masallaci yana yoyo, idan har yana son yayi haka To abinda malamai suke ba shi shawara shine yayi da ruwan kuɗinsa na halal bayan ya cire zakka, shine yayi sadaqatu jariya.
Na'am.
Amma ba da zakka zai yi wannan ba.
Mm.
Yayi da dukiyar da yake da ita ya gyara wa mutane masallaci da dukiyarsa, ya shiga cikin man bana lillahi masjidan bana Allahu baitan fil janna. Ba wanda ya gina ma Allah masallaci, Allah zai gina masa aljanna. Ya shiga wannan layin, amma ba da haƙƙin talakawa da aka ce in ya cire zakka ya ba su, suna jin yunwa ya hana su, ya zo ya gyara masallaci. Yanzu kaga ya fara samun cewa wasu sun fara cewa su a ba su kuɗin su ya fi musu.
Yi sallah, amma ruwa na dukan su ma.
Kuma batun cewa ayi sallah, yanzu ina hadisin da manzon Allah yake cewa, ko wanda yake ba da labari yake cewa sallaina ma annabi sallallahu alaihi wa sallama fi athari sama.
Mm.
Yace mun yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama, sama tana kwararo ruwa har sai da aka goshin annabi ya kwashi laka a inda ake sallar, a masallacin manzon Allah kuma. To saboda haka dan yayyafa ta shigo, wannan ba wani abu ba ne illa in da ka toshe wannan mai yayyafar, ka toshe ta da dukiyarka, amma ba haƙƙin zakka fa, haƙƙin talakawa ne, haƙƙin Allah ne.
Mm.
Shine gaskiyar magana. Ko da wani zai maka wani tawili na daban, sai dai maka tawili, amma gaskiyar magana guda ɗaya ita ce cewa zakka mutane take ginawa, sai ta gina su, ta ciyar da su. Saboda haka sai ka ɗebi abin da kake da shi a cikin 39 da Allah ya ce ka ɗauka, ka bi ta kashi ɗaya na talakawa, ka ba su kayan su kashi ɗayan nan. To amma kashi ɗaya ma sai ka zo ka musu ojoro, sai ka ɗauka ka yi, sannan kuma a ce ka gina masallaci ne. Idan gaskiya ne, kashi ɗaya ka ba su, kashi 39 nan ka ɗauki kashi 4 ka riƙe 35 mana ka gyara masallacin, tun da kashi 4 ai ya fi kashi ɗayan can.
Mm.
Ko bai fi ba?
Ya ce.
To mutum ba zai iya haƙura da 35 ba, ya ba da kashi 4 a masallacin ya gyara shi, sannan kuma ya ɗauki kashi 1 ya ba mu talakawa haƙƙinsu. Yanzu ba zai iya wannan ba? Sai shi ya riƙe 39 kuma na talakawa ma ya ƙwace musu ya saka a gyaran masallaci. A wannan ba shi ba ne. Zakka ta zo saboda ta taimaki waɗanda ba su da shi, fakirai. Wannan shine gaskiya. A ji tausayin al'umma, a musu abin da ya kamata a yi. Wannan haƙƙinsu ne a cire a basu, amma ba za a je a gina musu wani abu daban da kuɗinsu ba. Wannan kuɗinsu ne, kai ma ba naka ba ne, haƙƙin Allah ne, kuma shi Allah ya miƙa ma talakawa wannan haƙƙin nasu, ya ce a basu. Ban ga dalilin da za a tsare mutane suna jin yunwa ka je ka ce za ka ɗauki zakka sai wannan. Wannan bai yi ba, shine gaskiyar magana.
Na'am.
Yawwa. Sai na biyu da yi maganar cewa 100,000 misali zakka ce, amma zai ba wani mutum 50,000, zai ajiye 50.
Mm.
To abin da ake jiya masa tsoro shine wancan 50 ɗin da ya ajiye, kuɗinsa ne ya ajiye ko kuɗin talaka ne ya ajiye?
Mm.
Don haƙƙin na talakawa ne, ba nasa ba ne. Kuma shi Allah cewa yi ka ba da ita ranar da ta cika shekararta.
Mm.
Wato mutane suna da wani wayo ne, shi yasa kake ganin wato hatta zakkar ana amfani da ita ne yadda aka ga dama. Ai ba zai yiwu wato yanzu kai sallar magariba ba.
Zai
Yawa, kuma ba zai yiwu yanzu ka ɗauki sallar la'asar ka ce sai magariba za ka ba da ita ba. Allah zai ya tuhume ka wallahi, don babu dalili. To ya za ka ɗauki zakka ka kai ta wani lokacin da ba nata ba, ka ce wai sai lokacin za ka ba da ita? Ah, ganin damar ka ne dama? Ai ba ganin damar ka ba ne. Shi Allah cewa yi a bayar ko akan yadda ya ce a bayar. Ku bayar da ita kawai. Wannan lamarin ba naka ba ne, baka da wayo wajen wadata wani. Amma idan ka bayar da haƙƙin Allah shine ka sauke wajibinka, kuma Allah ya san kayi dan shi, kuma ka ba wanda ya cancanta ka bashi, ya riƙe ya amfana da shi, wannan ba ruwanka. Bai amfana da shi ba, Allah ba zai tambaye ka ya ƙi amfana da shi ko ya lalatar da abun ba. Kai dai ka sauke wajibinka, abin da ya kamata ka yi kenan. Sannan yanzu inda za ka mutu kuma kafin lokacin matsuwar ta zo ka fito masa da shi, ka ci zakka ne ko ka ba da zakka?
Tab.
Tunda magada za su zo su ce su ba san da wannan labarin ba.
Ƙwarai da gaske.
To zakkar ka ci kenan koya za a yi? Kuma rayuwar ka ba ta hannunka.
Yana.
Mutane su ji tsoron Allah, su ajiye ma Allah matsayinsa akan yadda ya ajiye abubuwansa.
Mm.
Amma kada ka ɗauko wani abin da ba shi kenan ba ka ce wai za ka jirkita shi, za ka yi wani wayo daban.
Jirkita abun.
A'a, ka sallama ma Ubangiji, ka bi shi akan yadda ya ce ka bi shi kawai, shi ne za ka huta. Na'am.
Allah saka da alkhairi ya da wannan bayani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Kana magana da Usman Tsando, Talban Makafin Gombe, ina kiran ku daga nan wurin gari.
Na'am.
Masha Allah. Akramaka Allah, Allah ya kara albarka.
Amin, muna godiya.
Masha Allah.
Allah ya muku albarka.
Akramaka Allah, ina da tambayoyi guda biyu.
Na'am.
Na farko dai ina son ƙarin bayani akan maganan ya ta mace, shin daga wani level ne na shekara ya kamata a ce ta fara sa hijabi a jikinta, daga wani mataki?
Na'am.
Sannan kuma akar makalla, tambaya ta biyu ko kuma wani ɗan ƙarin bayani a kai shine wani lokaci ka yi bayani akan Dujjal.
To.
Lokacin da ka yi bayani akan Dujjal ɗin nan, ka ce akwai lokaci da zai zo har yana azartawa kuma yana talautawa.
Eh, haka dai annabi ya faɗa, ba ni na faɗa ba.
Ya sallallahu alaihi wasallam. To shi ne akar maka
Haka hadisin ya faɗa.
a irin bayanin da kai ka ce ga misali banki sai mutum ce account ɗin akwai kuɗi, lokaci sai ya zama to babu account, babu network, ko kuma an yi lokacin da aka yi cashless ne kana da kuɗi amma ba za a abin nan ɗinka ba.
Eh, amma dai eh, na'am.
To gaskiya akar makalla akwai ma wani point.
Na'am.
To.
Wannan zamani da muke ciki akar makalla akwai wani abu da ya kullo da ke
Crypto.
sai ka ga ana ta wani abu shi mining ɗin nan.
Crypto.
Sai ga wani lokaci ya zo raja a kai, sai ga kwatsam lokaci ɗaya yaro ya samu 200,000, 100,000, 50,000, 20,000 da sauransu.
Eh.
Wata ran kuma ya wata da watanni yana yi bai samu. To faɗin wannan magana da kai gaskiya ya yi wannan abu ya fi girma a rai nake anya ba al'amarin dujjal ɗin nan ba ne. Kar makalla tashi lafiya, suna Usman Sando.
Masha Allah.
Eh, eh, tambayar.
Masha Allah.
Ya gama? Na'am, tambayar shi ta farko da ya fara maganar ya ce lokaci ne mace za ta fara sa hijabi.
Ta farko maganan hijabi yarinya ƙarama.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana ya ce yayin da yarinya ta kai haila to baya halatta a ga komai nata sillal wajha wal kaffai.
Sallam.
To kaga kenan maganar hijabi ta taso. To ita kuma balagar ya mace ko hailarta ya sassaɓa da yadda matan su karan kansu suke.
Suke ba?
Wata tana iya farawa daga shekara 13, wata 14, wata kuma ta wuce ma hakan ɗin. To amma a ƙasan ma 13 da muka ambata ba shi ne wai tilas ɗin cewa iya ƙarancin lokacin ba a ƙasa. Amma dai shi manzo Allah abin da ya magana shine daga lokacin da mace haila ya zo mata, to baya halatta wani jikinta ya fita sai tafinta da kuma fiskarta. Wannan shine abin da hadisin annabi ya faɗa. Kaga kenan ya alakanta abun idan a shekara 13 ta yi haila, to yanzu daga nan ya wajaba ta saka hijabi ta rufe jikinta idan za ta fita. Idan shekara 12 ta fara al'ada, to ya wajaba ta rufe jikinta. Idan shekara 14 ne, to wajibi ne ta rufe jikinta.
Ko tara ne ma.
Yawwa, ko tara ta fara al'ada, kawai nassin hadisin abin da ya ambata shine idan ta kai ta zama ta fara haila, to shikenan ba abin da ya halatta a jikinta a gani illal wajha wal kaffai, sai fiskarta da tafukanta kawai su ne. Saboda haka babu adadin shekara zaunanniya, ya danganta da zuwan al'adanta kawai da fara al'adanta ta balaga, shikenan. Wannan shine. To sai batun da ya yi, ina ga wannan kamar ya ƙara bayani ne cewa wani abu ya bijiro a zuciyarsa hakan. Mu ma mun ba da misali ne, na ce watakila a lokacin da na yi magana wani zai ce, ah, to ta yaya za a ce ga wata halitta za ta zo tana azurtawa kuma tana kuma talautawa. Alhali abin da muka sani shine Allah kaɗai, Allahu allazi khalaqakum summa razaqakum summa yumitukum summa yuhyikum.
Shi ke.
Allah dai shine kaɗai ya halitta ku, shine kuma kaɗai yake azurta ku, shine kuma yake kashe ku, shine kuma yake rayar da ku, kuma sannan gare shi za ku koma. Kaga shi kaɗai ne. Kamar ya za a ce ga wani. To shine sai muka ba da misali, annabi idan yayi magana haka magana take, ko an gano ta ko ba a gano ta ba.
Ko ba gano ba. Na'am.
Kaga yanzu misali sai yanzu gashi ana kallo, shine sai na ba da misali da ta Ai yanzu kuɗinka ne a banki, amma sai network ya hana ka ɗauka, kuma kana son ka ci abinci, amma network ya hana.
Sallam.
Ai ya talauta ka a wannan lokacin. Kuma duk da dai ba talautawa ce ta haƙiƙi ba, kuma sa'an nan kana ta wannan lokacin dai, kuma gashi kana gani network ɗin nan sai ya ɗauki, ko shekaran jiya wani ya buga mun cewa an cire masa kuɗi.
Na wannan lokacin kam. No.
Network ɗin ne kuma ba da dama aka cire kuɗin.
Haka ne.
Kuɗinsa ne dubu wajen 40 da wani abu aka cire, sai aka bar masa 2,000 a cikin akawun ɗin. Hankali ya tashi. Kaga network ɗin ne. So duk da dai cewa talautawa ce amma ba ta haƙiƙi ba, amma kuma ya zama sanadi. So kenan idan annabi ya faɗi waccan siffa akan wancan, mu mun yi imani da cewa idan lokacin yayi zai iya yin haka, tunda an ce zai sa sama ta yi ruwa, zai kuma sa ƙasa ta tsirar da tsirrai. To kaga kenan ai ba mu yin wannan duka sai Allah.
Ƙwarai.
Amma tunda annabi ya faɗa, to mun yadda hakikatan cewa hakan zai iya faruwa, kuma musifarsa har wanda yake kabari za ta iya samu.
La haula wala.
Sai dai Allah ya tseratar. Shi yasa annabi ya ba da bayani, ya ce idan dujal ya bayyana ina cikin ku, to ni ne zan yaƙe shi in kare kowane mumini. Idan kuma ya bayyana bana duniya, to kowane mumini ya zama shi ne mai yaƙa, shi ne zai kare kansa da kansa. Sai annabi ya faɗi suratul kahfi ayoyi guda 10 na farko, ya ce duk mai karantawa Allah zai tsare shi daga musifar dujal. Wato daga aya ta 1 zuwa ta 10 farkon suratul kahfi.
Kafi.
Yawwa, wasu kuma ma wasu hadisan da suka zo suka ce karanta suratul kahfi gaba ɗaya duka dai gashi nan.
Gaba ɗaya ƙwarai.
To wannan abin da yake faɗi ni gaskiya ban san shi ba, domin ni harkar da ta shafi waɗannan abubuwa, su wani Instagram, su wani Facebook, su wani wane ne, duk bana shigar su. Ni ban san me ake ba a ciki. Saboda haka bana ma saka kaina a ciki ko wani abu, ban san me ake yi ba. Amma dai duk da yadda kamar yayi bayani, kayan sayarwa ne yaran nan suke sakawa, sannan mutum ya samu 20,000 ko 200,000, ko ta yaya ake a samu kuɗin? Ta yaya ake yi? Kayan sayarwa ne kake siya, wanda shi ma tukunna sayan kaya ta intanet ɗin shi ma malamai suna da maganganu a kansa.
Shi ma.
Shi ma karan kansa tukunna akwai magana a kansa. To amma ta yaya ake, ni ban sani ba. Ban san ya ake a samu wannan kuɗi ba. Mutum ya ce ya ji kamar yana cewa 100,000, 200,000. Ta yaya? Kayan sayarwa ake siya? Ko kaya ake sayarwa a ciki?
Sai su
Ko dai a'a wani aiki suke baka idan kai sai su biya ka? Ko me ake yi?
ya fi kama da haka.
Ya fi kama da aiki ake sa mutum.
Eh.
To idan an saka aiki, aikin ya halatta a yi shi tunda ka fara buɗe ƙofa?
A'a, ba na buɗe ƙofa ba, na ce abun ya fi kama da haka.
Ok, kai ma baka iya tabbatarwa ba.
Ban tabbatar ba saboda ba na yi.
To ban san abin yadda yake ba. To amma dai haka kawai dai ba za a baka kuɗi ba kam. Haka kawai. Na san ba zai yi ba.
Ina dai gani ana yi ɗan
Eh, shi ne nake magana, haka kawai ba zai iya yiwuwa bature ya ɗauki kuɗi ba ka haka kawai. Dole akwai wani abu ko ya nakasa ka ta hanyar addinin ka, ko ya ciyar da kai abin da yake ba halal ba, ko kuma zai ci riba da kai a nan gaba.
Subhanallah.
Abin da kake ganin ana baka nan sai asara ta zo ta same ka wadda ba za ka iya kila ɗaukan nauyinta ba. Amma dai na san haka kawai yadda Allah ya siffanta ba Yahudi. Wa minhum man in tamanhu bi qintarin wa minhum man tamanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima.
No.
Zalika bi annahum laysa alaina fil ummiyina sabil. Saboda ba Yahuda ya ce shi ka ci kuɗi, ya ci kuɗinka a banza. Yana ganin kai ba ma mutum ba ne complete. Shi wani yana kallon haka, kai ba mutum ba ne cikakke, dan haka dan ya cinye kuɗinka ya zalunce ka ba wani abu. Shi yasa kake ganin za su janye arzikin ƙasashe, suna ganin halal suke su kuɗin kowa a duniya, saboda suna ɗaukar mutum, baƙin mutum, musamman mu ɗin nan baƙaƙe, suna ganin ba mutane ne cikakku ba, ba mu ma kai mutum ba. Ko ka san debate ma an taɓa yi akan cewa wai mace mutum ce ko ba mutum ba?
Cikin Yahudu.
A cikin irin mun nan.
To.
Irin waɗannan abubuwan da ka sa nan, saboda haka zai yi wahala Haka kawai a ɗauki kuɗi a baka.
Haka kawai.
Akwai abin da zai biyo baya, kuma ko ba daɗe ko ba jima, ni dai ban sani ba, amma a jira. In dai wannan haka kawai ake samu, to a jira, akwai lokacin da tsiya za ta fito. Tabbas a jira. To da mun san kansa ne sai mu masa, za mu kalle shi a ma'aunin shari'a. To amma dai ni da san ba za a iya baka kuɗi kyauta haka banza ba, ba zai yi ba.
Bisa dai na ce ya fi kama da saboda ganin yadda ake daddana abun, kamar aiki ake bayarwa in kai ka gama ka kai matsayin kaza.
Ok, caca ce?
To Kama kallo na janye maganar nan.
Ta ce koya?
Na janye ni ma.
Yawwa. Saboda haka a samu dai masana waɗanda suka san abu kuma daga source.
Gaskiya.
Kada mutum ya mana bayani na son zuciya.
Gaskiya.
A yi bayani daga source, yaya abin yake, da wace manufa aka kawo shi, me ake son a cimma.
To, wannan su ma wasu ba za su iya ansa wannan.
Ai dole ne, saboda musulunci sai ya samu tabbaci.
Gaskiya ne.
Ya san akan me manufar da aka kafa abu za a duba ta. Me ake son cimma?
Kar ka je kana ta taya wani abun.
Yawwa. Kada ka je kana ta taya wani mutum.
Gaskiya.
Na ga wata tasha a Makka, tashar Ikra. Wata rana sai ta buɗe wani fili kusan tsawon wuni gaba ɗaya. Ta ce a kawo rigunan da matasa suke sakawa.
To.
Riguna wanda kaga wasu za ka ga da rubutu, wasu za ka ga da fotuna, wasu da wane ne.
Da hoto, eh.
Wallahi malam, da aka zo da riguna kana ga su nan, kowace riga aka ɗaga rubutunta sai an faɗi dalilin da yasa aka yi ta, da ana son a ɓatar da wani mutum a duniya, ko kuma ya zamanto wannan rubutun yana tallan wani kamfani ne wanda ake samun kuɗi da kai. Haka suka yi ta yi har tsawon wuni guda. Na kalli program ɗin, duk wani abu da ka sani sai da suka zo da shi. Hatta wayan nan za ka ga akwai mai ido ɗaya, za ka ga wata mai ido uku ne, za ka ga duk kowanne da ka sani akwai manufar da yasa aka yi shi, ba haka kawai ake ba. Mu ne muke zaune kara zube. Akwai wani littafi kuma da ake kira Khatarul Yahud, shine wai sunan littafin Hatsarin Bayahudi. Ka je ka karanta littafin ka ga hatsarin Bayahudi, duk abin da zai yi maka a duniya ba lahira yake tunawa ba, ko dai ya halakar da kai ko ne da kai bawa, ko ya tatse dukiyar kai tafi da ita, ya tatse arzikin kai tafi da shi.
Gaskiya.
Shi za ga na ƙasashe da yawa ana ta tatse arzikin su. So mutane su mai da hankali, ko wani signboard ka gani yana da manufa, ba haka kawai ake yin sa ba. Mutanen mu ne da yake mun zama kara zube.
Matsalar mu daga mu har shugabannin mu kuma inda za a ba mu kuɗi kawai shikenan.
A'a, ai dukkan mu haka muke, ai duk haka muke. Wace irin tsiya ce ba a yi a zo a sace arzikin mu a tafi da shi amma kuma da shugabannin mu da mu kanmu ba ma ganewa.
Sosai.
So saboda haka dole masu yin wannan abun su yi ƙoƙari. Tambaya ta farko ita ce, meye manufa? Meye dalilin kafa abu? Anya dan a taimake ka ne ko su taimaki kansu? Sannan meye ƙarshen al'amari da addininka da al'adarka da mutuncinka, menene ƙarshen abin zai sama maka? Dole ka yi wannan tunani. Sannan na biyar, ka yi tunanin cewa addininka ya halatta maka yin wannan, domin addini shi yake da makoma. Amma in dai kawai shiga za ka ga ka samu kuɗi, a'a, to wannan kuma shikenan. In dai ka shiga kuɗi, akwai kuɗaɗen da za su kai ka wuta ai.
Gore da gaske.
In dai kawai ka samu kuɗi da ka cika rayu ka koshi ko, za ka yi teɓar da jahannama ne za ta lalata ta.
La hawla wala
So dole ka taimaki kanka, tambayi kanka da kanka da waɗannan tambayoyi guda biyar da muka yi.
quwwata.
Yawwa.
To Allah sauke.
Amin.
Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hello?
Wa ke magana daga ina?
Maman Adamu ne daga Sabon Fegi.
Na'am.
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To muna
Rashin an yi kuma tambaya.
Muna jin ki Maman Adamu. Layin ki yana harɗewa. Layin ki yana harɗewa, ki dan dawo baya kaɗan. Kin ce menene?
Na ce wai kiyamun laili ka in kana yi da dare.
Na'am.
In ka yi raka'a 10, za ka iya ka ƙara 10 a kai in baka ji bacci ba?
Na'am, na'am, na'am.
Na'am.
Tambaya ta biyu kuma? Irin za ka yi wa yaranka addu'a, za ka yi kira sunan su kana musu addu'a duka ne ko kuma ba a kiran suna haka kawai za a yi addu'a?
Na'am.
Na gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, mun gode.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Amin, mun gode. Madam. Kamar yadda ta tambaya, kai raka'a 10, kai sallama 5 kenan ko? Za ka iya ƙarawa? Na'am, za ka iya ƙarawa. Da manzo Allah ya ce salatul laili masna masna. Sallar dare raka'a biyu biyu ne, biyu biyu ne. Kaga ko mutum da yayi shafa'i da wuturi misali a ce ya kulle, amma in yaji yana son ya ƙara sallar nafila ya tashi ya nafilfilinsa, amma kada ya maimaita wuturi. Wannan shine. Saboda haka zai iya ƙarawa. Duk lokacin da ya halatta kai nafila, ya halatta ka ƙara kai, saboda nafilar ka kamar da hadisul qudsi ya nuna, ba za ka gushe ba kana yin nafila kana kusantar Ubangiji har sai Allah din ya soka. To kaga kuma daga ya soka shikenan zai daga maka darajoji iri daban-daban. So wannan shine. Saboda haka za ta iya yi idan mutum ya gaji ya kwanta, shikenan sai in ya samu lokaci ya sake tashi sai ya ci gaba. Wannan za ta iya yi, ba wani abu a ciki. To sai batun addu'a. Ita addu'a ba sunan mutum ne damuwar ba a ciki, manufar ake dubawa, saboda shi Allah kawai yana duban niyyarka ne. Santar da take jikin ɗan adam wanda Allah yake dubawa ita ce zuciya. Yanzu da za ka yi magana wani ya ta fassara, Allah ba zai ɗauki fassarar ba, sai abin da kai kake nufi shi zai duba. Da ma wannan ne kaga da mutane sun sauƙaƙa ma kansu. Za ka iya yin magana amma watakila ga abin da wani yake kallanta, amma kai watakila ba haka yake kallanta ba. So shi Allah tabaraka wa ta'ala abin da kai niyya kawai shi yake duba. Kullum ta'amalu ala shakilati. Yanzu na ɗaga hannu na yi addu'a amma ina nufin wani mamaci da yake cikin kabari ko wani ma wanda baya garin nan, to ita Allah yake dubawa, ba wai sai na ambaci sunan mutumin ba. A'a, sai dai wani lokacin zaka ji ana cewa to Allah ya shiryar da wani, ɗanka ne misali, ko yayanka ne, ko ƙaninka ne, ko wani danginka ne, ko wani aboki ne ya rasu, to wannan kuma Allah ka yi ma wani gafara, kaga anan sunansa ya shigo. Amma da kawai tuno shi kai kace Allah ka yi masa gafara, kaga baka ambaci sunansa ba, to gafarar za ta isa. Wannan shine kawai. Allah ya taimaka.
Amin. Allah saka da alkhairi akan mukallau da wannan tambaya ta Maman Adamu za mu rufe shirin na wannan mako saboda lokacin shirin ya riga ya karatu. Muna godiya ƙwarai da gaske masu sauraro ga wanda suke ta ƙoƙarin shigowa ba su samu daman shigowa ba saboda cunkoso na layi. Mun sani kuna tare da mu a kowane lokaci, muna muku godiya ƙwarai da gaske. Kuma a madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala zuwa muku, musamman malam da muka zauna da shi tsawon sa'a guda, muna godiya ƙwarai da gaske akan makalla.
Allah na gode.
Sunana Abubakar Yahaya, wanda na shirya na gabatar, a madadin kowa da kowa nake fatan za mu tare da ku a sabon shirinmu na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.